Wannan horewar daga gurin Allah ne. Inda ba daga gurin shi bane, to da za a iya ɗauke ta daga wani guri a maida ita wani guri. Misali, yanzu ba akwai uranium a Nijar ba? Arziki mai yawa da zinare mai yawa. Arzikin da Allah ya kimshe a ƙasar Nijar kawai, idan ƙasashen Turai gaba ɗaya, European Union, suna da wannan arzikin kashi 10 cikin 100, sun ce zai ɗauki ɗawainiyarsu na shekara 1000. Kashi 10 cikin 100 na arzikin da Allah ya shimfiɗa a ƙasar Nijar, in suna da kashi 10 cikin 100, duka ƙasashen Turai zai ɗauki ɗawainiyarsa na shekara 100, 2, 3, 4, 1000. To yanzu inda ba minhu ba ne, ba za su iya ɗaukewa ba? Ana sun ɗauke. To Allah sai ba yanda za a iya ɗaukewa ba. To da muka hana Nijar ɗin wutan ma, muka yanke musu, yanzu da sun mutu ne? Wannan hana sun ma da aka yi sai ya zamanto shine sanadin alhairi ga mutanen Nijar ɗin. Domin yanzu in ka kalla, shekaran jiya na karanta a labaru sun yi magana da shugaban ƙasar Rasha akan maganar wutar su, kuma sun yi alkawari, ya ce zai musu abin da zai iya na su samu wuta mataki na farko na duk ƙasar a amfani da ita cikin wata 30, sannan a je mataki na biyu na masana'antu. Mu yanzu shekara 60 da wani abu, har yanzu wutar ta ka zama. Jiya an ce national grid din ya collapsing, ɗazu an ce national grid din ya ƙara collapsing. Yaushe rabon da mi karatu a nan da AC? Ai ina ganin tun kan azumi, saboda ba wutar, ba ta da wani amfani. To da aka yanke ma Nijar ɗin, sai muka cuce su da mi? Sai aka amfane su da mi? Sai ya zamanto sanadiyan arziki. Kuma Allah sai ya ɗaukaka su. Na ina son Najeriya ta ɗaukaka, na fi son Najeriya ta ɗaukaka fiye da ko ina a duniya, amma wannan abin sai ya zamanto sanadiyan arzikinsu, ya ɗaukaka su fiye da mu, tunda mun zalunce su ne, mu muka saba alƙawari. An gane Hausa? To anan Allah madaukakin sarki ya ce wa sakhara lakum ma fi samawati, duk abin da ke sama Allah ya hore mana. In ba haka ba ma sai ka ga ma'adanin baka san ma'adani bane, amma Allah ya hore mana ne zaka gane ga zinari, ga azurfa, ga tagulla, ga wannan, ga wannan, duka tunda kamun wannan akwai zinari, akwai azurfa, akwai farar ƙasa, akwai ƙaro, akwai kaza, duk an san su aiko, kuma duka ana amfani da su. To wannan arziki ne, Allah shi ya hore mana. Kamun Allah ya hore mana, sai da ya hore ma Annabi Sulaimanu alayhi salatu wassalam. Me Annabi Sulaimanu ya ce? Annabi Sulaimanu ya ce wa utina min kulli shay'in, Allah ya ba mu ikon komai. To daga cikin kulle shay'in din da aka bashi akwai Allah ya hore ma Annabi Sulaimanu ya tasrifi da duk wata halitta da Allah ya bashi iko. Babbar halitta da zaka ce bayan dan adam da ita ce mala'ika ko? To annabin Allah ne, kaga aiko mala'ika zuwa gurin shi. Sannan sai mai ka sako ka zo ka ce aljanu ko? To Allah ya ce wa mina shayaɗi na kullu banna'in. Allah ya ce a cikin shaidanu na hore mushi magina su mai dogon gini mai tsawo, wagawas su nutsa cikin teku, ƙasan ƙasan teku, su ƙwaƙulo mai ma'adanai. Wannan horewa ne. Sannan daga cikin horewan shine ka iya adana abinci ko ka adana abu, horewa ne. Akwai abin da Allah bai hore ba, ba za ka iya adana shi ba. Yanzu za ka iya mangoro ya wata 3? Allah bai hore ba ne. Amma yanzu haka kila Allah ya hore mu wasu sun fara abin ne bai zo mana ba. An gana Hausan? Allah in ya hore abu shikenan. Shi ya sanya Annabi Yusuf da aka ce za a yi yunwa, ya fassara ma sarki ya mafarki, ya ce za a shekara 7 ana wadata, sannan ai 7 na yunwa. Sai ya ce ma sarkin ya naɗa shi ya zamanto shi ne minista na National Reserve, shi ne minista na Agriculture and National Reserve. Ƙala ji'alni, sai ya ce mishi ka sanya ni ala haza'inil arad, akan taskokin ƙasa. Ni ne ministan ma'adanai, ni ne ministan gona, ni ne ministan reserve na tattalin abu, na ajiye abu. Ya ce me yasa na ce ka sa ni? Ba na ce ka sa ni wai dan na fasara maka mafarki bane. A'a, inni hafizun alim, ni Allah ya sa ƙwararre ne, na iya reserving ɗin abinci, hafizun kenan, na iya kiyaye abinci. In ka ban abinci zan reserving ɗin shi, na aje shi ya ɗau lokaci bai lalace ba. Alimun, kuma ni masani ne akan haka, ni masani ne akan haka.
Bayan ga ilimin, ga aiki da ilimin kenan. Wannan shine horewa. Shi Annabi Suleimani, daga cikin hore wanda Allah ya mushi, wanda da yawa ba mu ganewa, shine Allah bai maka arziki kai tsaye kai a matsayinka, kai ni na Muhammadu ko kai na Ibrahim ko Malam Muhammadu na Ibrahim ko a'a, sai Allah ya ma wani na kusa da kai arziki, to shi ma arziki ne. In Allah ya mana kusa da kai arziki, shi ma arziki ne. Su Janar Babangida zuwa baya, su Janar Abacha, har lokacin Janar Obasanjo da President Yar'Adua da lokacin President Goodluck Jonathan, suna ba Nijar tallafi na biyan kuɗin albashi in sun samu backlog. Suna taimakon Nijar. In Nijar na da bukata, za su taimake ta. Me yasa? Domin Nijar ta taimaki Najeriya a lokacin da duk duniya ta juya ma Najeriya baya, Nijar ta tsaya ma Najeriya. An gane Hausa? To in Allah ya mana kusa da kai arziki, ko da kai bai maka ba, kai ma mai arziki ne. Shine shi Ibrahim yake cewa walim la wa izzul abdu izzu maliki, ɗaukakar mutum ɗaukakar ubangidansa. To in an ce ɗaukakar ubangida, ina kuma izzu sadiqihi, ina kuma ga ce ɗaukakar kuma abokinka, in dai na kirki ne, ba abokin banza ba. To wannan.